Awa Jaduwa 2 sannan suka samu suka ceto ranta, dan sun ce ba ƙaramin duka ta ci ba. Zuwa lokacin Daddy ya iso, lokacin dakta ya kira Abbi dan ya yi mai bayani. Ofis ɗin Daddy da Abbi suka shiga, dakta ya fara musu faɗa sosai akan mai zai sa a duki yarinya haka, kuma sun san tana ɗauke da ƙaramin ciki. Gaba ɗayansu sun yi mamakin jin abin da ya faɗa. Abbi bai wani ba damu ba, Daddy ya fi damuwa. Haka dai ya yi ta musu faɗa. Daga ƙarshe ya ba su magani da sauran abubuwa, ya ce yanzu tana bacci, sai ta tashi za su iya shiga su ganta. Fitowa suka yi duk jikinsu a sanyaye, barin ma Daddy ya fi shiga tashin hankali, gaban shi sai faɗuwa yake. Yanzu Jaduwan shi ce ke ɗauke da ciki ba ta hanyar aure ba? To ya aka yi haka? Shi ne tambayan da yake ma kanshi. Samun guri suka yi suka zauna a ɗan guntun falon asibitin. Cike da damuwa Daddy ya ce, "Hafsa bata biyo ku asibitin ba? Yanzu ita ta ma Jaduwa wannan mahaukacin dukan." Girgiza kai Abu ya yi sannan ya ce, "Yanzu duk ba lokacin wannan maganan ba ce. Addu'ar mu shine Allah ya ba Jaduwa lafiya, daga baya duk sai a yi magana." Daga kai kawai Daddy ya yi, zuciyan shi cike da baƙin ciki. Wayan Abi ne ya ringing. Kwatance ya yi ma direba, Hajiya Kaka har ta gane sannan suka fita don su taho da Hajiya Kakan. Mami kam tana ɗaki da Jaduwa take, tana zaune, abin duniya ya ishe ta. Tunani fal a ranta, yanzu to waye ma Jaduwa ciki? Shine tambayin da take makanta. Kwata-kwata bata taɓa kawo Yaye Jalit a cikin wannan abu ba. Hajiya Kaka ne da Daddy suka shigo ɗakin. Tashi ta yi tana murmushin dole. Suka gaisa da ita sannan ta zauna bakin bed ɗin tana kallon Jaduwa da lokaci ɗaya ta fara zubewa. Lallai ta sha duka, ta so kashe ta ta yi, kashe ta ta so ta yi kenan. Wallahi da ita ma ba za ta banta ba, ko da waye ubanta a duniyan nan. Da sai ta rena kanta. Don ta rena mutane wayo, har tana da bakin da za ta yi wani magana. Duk halin da yaran suka shiga, wallahi ko wannan dukan da ta yi mata ba za ta bar shi a banza ba, sai ta raina kanta. Ƙaryan boko take da wani aikinta na banza. Cike da masifa Hajiya Kaka ke magana. Shiru mami ta yi kamar ruwa ya ci ta, har Kaka ta gama faɗanta ta fita daga ɗakin. Can gida kuwa Ummi na can sai kuka take, tana ta rasa yadda za ta yi da ranta. Addu'a take ina ma Allah ya ɗauki ranta da wannan bakin cikin da za ta tashi da shi. Wato shine jiya ta yi mafarkin Jaduwa ta haihu, har ta fice hayyacinta saboda tsabagen kuka. Yanzu yar cikinta ne ke da ciki kuma wai na shege. Sara Muhibbat duk sun kasa zaune sun kasa tsaye, kuka suke, barin ma Sara tafi kowa ruɗewa. Yanzu so kawai take ta ga halin da yar uwarta ta take ciki. Kuka kawai take yi. Ta yanke shawarar dole ta gaya ma Abbi Yayi Jalit ne ya yi ma Jaduwa cikin, dan ba za ta bari a kashe ta a banza ba. Shi kam Yayi Jalit yana part ɗin shi tun da ya gama break ya kwanta. Ya ga dai lokacin da Jaduwa take amai, amma bai kawo komai a ran shi ba, shi yasa dai bai san komai da ke faruwa a gidan ba. Kusan ƙarfe 3 Jaduwa ta farka da matsanancin kuka. Kuka take yi sosai, mami sai lallashinta take, amma ta ƙi yin shiru. Sai da Daddy ya buga mata tsawa da bai taɓa mata ba ta yi shiru, ta koma tana sauke ajiyan zuciya. Shigowan dakta ya duba ta, lafiya lau take, kuma cikin ta shi ma lafiya yake. Sannan ya ba su sallama kamar yadda Abu ya buƙata. Jaduwa ji ta yi ina ma kar su koma gida, saboda ta san Ummi kashe ta kawai za ta yi. Hajiya Kaka ce ta riƙe ta, ita kuma mami ta ɗan ɗauka abubuwan da ba a rasa ba. Suka shiga motan Abi, Jaduwa tana jikin Hajiya Kaka har suka isa gida. A hankali Kaka ta fito da ita daga motan, ta shiga da ita cikin gidan. Jikin Jaduwa sai rawa yake, tana tsoron haɗuwanta da umminta. Zaunawa suka yi a doguwar kujera. Kaka ta kalli Daddy ta ce, "Ina ita hamshakiyar take? Sai ta fito ka ce mata gani na zo." Amsa mata Daddy ya yi da sannu da to, sannan ya hau sama ya shiga ɗakin Ummi da ke zaune sai rera kukanta take. Idonta ya yi bulu-bulu.
Ta ci kuka har ta gaji, kuma har lokacin bata haƙura da kukan ba. Ko kallon ta bai yi ba, don shi ma haushi take bashi. Ya ce, "Ki fito, Hajiya ta zo." Maganan ta ji kamar daga sama. Yaushe ya dawo daga gurin aiki? Kafin ta yi mai wannan tambayan har ya fita. Ita ma fitowar ta ita sauko ƙasa, nan ta ga kowa sai kuma Jaduwa da ke rabin jikin Hajiyar. Samun kujera da mami ta ita zauna. Murya a dashe ta ce, "Ina wuni Hajiya, kin zo lafiya?" "Lafiya kawai," Hajiya Kaka ta ce, sannan ta ce, "Na ji kuma na gani wannan cin mutuncin da kika yi da wannan cin mutuncin da kika yi na dukan Jaduwa. To bari ki ji Hafsa, ciki dai Jaduwa ke ɗauke da shi, to wallahi sai ta haife shi, kuma bani so na ji kowaye ya yi mata komai, bani so na ji komai. Ina son wannan cikin ya zama miki riban aikinki, tunda har yanzu ban ga uban da kika tsinana da aikin ba. To gashi kin samu jika ta hanyar aiki, ai kuwa aiki yayi babban riba, tunda an samu jikan da ba shi da uba, kuma sai kin goya shi kamar yanda kaka ke goya jikanta." To lallai kuwa wannan cakwaki haka, Hajiya Kaka kin ɗauko da zafi fa. Wani uban ihu Ummi ta saki tana zubewa gaban Hajiya Kaka cikin matsanancin kuka da fargaba ta fara magana. "Haba Hajiya, me yasa kika tsane ni a duniya? Wallahi akan wannan cikin zan iya kashe Jaduwa, amma kike goya mata baya. Wallahi babu wanda ya isa ya bar min ya ta haifi shege." Bata ƙarasa ba dalilin wani mari da ta ji fuskanta. Daɗi yana tsaye sai huci yake, zuciyar shi kamar za ta kama da wuta. Saurin tashi Hajiya Kaka ta yi, sannan ta ce, "Kai Hassan, waye? Kai Hassan, waye saka ka buge ta? Menene na marinta? Ka tsaya, ni ɗaya ma na ishe ta. Kar na ƙara ganin ka saka hannu ka da ke ta." Shiru Daɗi yayi yana zaune kan kujera da yake kuka kawai Ummi take ganin an haɗa mata zafi biyu. Mami kam tana zaune zuciyanta a tsinke. Sara ce ta shigo falo a firgice, sannan ta zube kusa da Abbi. Kallon kowa yayi banda Ummi da ke durƙushe tana kukan bakin ciki. Daɗi ne yayi ƙarfin halin tambayan ta lafiya. Kamar jira Sara take ta fashe da kuka, sannan ta fara magana. "Daɗi, wallahi ba laifin Jaduwa cikin wannan abin, yaya Jalit ne." Jalit shine kowa ya furta har da Ummi ta yi saurin ɗago jajayen idanunta tana ƙara maimaita Jalit. Hajiya Kaka kam ko a jikinta, tunda daman ta san shi ne, amma har Ammi firgita ta yi tana karanta addu'ar da ta zo bakinta. Tashi Daɗi ya yi a fusace ya fita, Abbi na kallon shi kuma ya san fat ɗin Jalit ya yi, amma bai ce uffan ba, direct kuwa fat ɗin Jalit ɗin ya wuce. Bankaɗa ƙofan ɗakin ya yi, daman baki a jiki, ta buɗe. Shiga ya yi ya fara duba-duban Jalit kwance yake saman doguwar kujera yana kallon TV. Naushi kawai ya ji a hanci ya tashi a firgice. Daɗi ya gani kafin ya yi wani yunƙuri har Daɗi ya ƙara sakin mai wani jini ne ya fara zuba sosai. Shaƙo wuyan shi ya yi ya fito da shi daga ɗakin, ya fara jan shi a ƙasa har ya kawo falo ya tunkuɗa shi ƙasa. Kowa na falon tashi ya yi. Hajiya Kaka ta riƙe baki tana kallon wannan ikon Allah. Shi kam Abbi lumshe ido ya yi don ko a jikin shi. Sosai Daɗi ya duki Jalit ya fasa mai hanci, sannan ya jawo Jaduwa ya fara zuba mata mari. Shi ne dai Abbi ya ja da sauri ya amshe ta cikin faɗa. Abbi ya ce, "Baka da hankali ne Hassan? Zaka duke ta? Baka san ba ita ɗaya ba ce? Ko kuma kashe ta kake so ka yi ne?" Huci Daɗi ya fara yi ya sa ya kasa magana. Sai Safa da Marwa ya fara tsakiyan falo. Kuka sosai Jaduwa take yi. Sosai Jaduwa ke mannewa jikin Abbi. Shi kam Jalit ko idon shi ba a gani, ya kifa kanshi a gwiwan shi. Ba kuka ba, ba komai ba. Ummi ce ta kalle shi sannan ta share hawayenta ta ce, "Jalit, yanzu sakayyanta zaka min kenan, ka lalata min ya, ka mata ciki? Jalit, mai na maka a duniya? Ciki ciki fa, ciki fa Jalit." Sannan ta fashe da wani kuka.
Mai cike da tausayi, don zuwa lokacin ko muryanta baya fita. Saurin ɗago kai yayi yana kallon Ummi. Kenan Jaduwa ciki gare ta? To yanzu ya zai yi? Daga yi so biyu har ciki ya zo? To dai ya ce ba shi bane, sabida shi ya manta ma za ta iya samun ciki, shi yasa bai bata ko wani magani ba. Kallon Jaduwa yayi, ta rame, ga fuskanta ta kumbura. Tausayi ya ji ta bashi, kawai sai ya komar da kanshi ƙasa, ya rasa mai ma zai ce. Kunya duk ta kama shi. Mami kam za ta yi kaman ta mutu, ta kasa cewa uffan don ganin abin take kaman a mafarki. Abbi, kaka sai suka zama 'yan kallo. Kowa yana zaune, ba wanda ya ce ma Jalit uffan. Zaunawa Daddy ya yi kujeran da ke kallon Jalit, ya ce, "Jalit, ka bani mamaki kuma ka bani tsoro. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Ko a yanzu tantama nake. Ka faɗa min gaskiya, cikin nan naka ne ko kuwa?" Ƙasa yayi da kai ya ƙara dukar da idanunsa. Bai taɓa jin kunya a duniya irin ta yau ba. Ga ƙanwar shi, ga kakar shi, ga maman shi, ga baban shi, ga wacce ta ɗauke shi tamkar ɗanta a duniya, take mai komai da komai, amma ita ya ɓata wa ya. Dafe kai yayi da sauri yana karanto "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." "Muna sauraron ka," shine abin da Ummi ta ce. Idanta tab da hawaye. "E e e e," cikin in'ina, "Ciki na ne," Jalit ya yi magana kamar wanda aka shaƙe shi. Tashi Momi ta yi, ta yi kan shi kamar wata mahaukaciya, ta fara dukan shi tana zagin shi. Ba ta sanin ma abin da take ce mai ba, daga dan gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta. Sai da Mami ta gaji da kanta ta zauna tana haki, babu wanda ya ce mata komai. Hajiya Kaka ta fashe da dariya tana cewa, "Ikon Allah, yau gidan ya zama na 'yan duka, to Allah dai ya kyauta. Ina taya ku murnar samun sabon jinjiri, ashe uban shi ma na cikin gidan. To ai kun ga ta zo gidan sauƙi." Kuka Mami ta fashe da shi, sannan ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Jalit, kai ne ka yi ma Jaduwa ciki? Jalit, abinda za ka ma Hafsa kenan, ka ɓata mata yarinya? Jalit, mai Hafsa ta yi ma da zafi, mai Hafsa ta yi ma da zafi haka? Jalit, Hafsa tana baka farin ciki da bata ba 'yar da ta haifa. Wannan shine sakanyanta? Wallahi Jalit, na cire ka a cikin 'ya'yana." "Kai, ke Maryam, baki da hankali ne? Wannan wani irin magana ne? Kar in ƙara ji," Abbi ya magana cikin faɗa. Shiru falon yayi, sai shashekan kukan Jaduwa da Ummi kake ji. Tashi Hajiya Kaka ta yi, ta riƙe ma Jaduwa hannu, ta fara taka rawa tana cewa, "Alhamdulillah, yau za a min ɗa. Kai, wannan abu yayi daɗi. Jikan Maryam da Hafsat, ai dole ta taka rawa, ga ribar aiki da boko. Yau mun gani." Rawa ta fara sosai har ta fita daga falon. Daddy ya bi ta da ido. Shi wannan abin da Hajiya Kaka take ma ba ƙaramin ɓata mai rai take ba, amma ba yanda zai yi. Direct part ɗin shi suka wuce, da yake ita ma tana da nata ɗakin a cikin gidan. A gyare yake, saboda duk sati sai 'yan aiki sun shiga sun gyara falon. Falo ta buɗe suka shiga. Jaduwa ta zauna kujera kusa da ƙofa. Zuciyanta babu daɗi ko kaɗan, ga duka ta ci, gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Ruwan zafi Hajiya Kaka ta shiga ta haɗa mata ta fito. Ta taimaka ma Jaduwa ta cire kayan jikinta, ta ɗaura tawul, sannan ta shiga da ita toilet ɗin da kanta ta mata wankan saboda gasa mata jiki da ta yi. Bayan sun fito da ta kwantar da ita a bedroom ɗinta, sannan ta shiga kicin. Bayan sun fito ta kwantar da ita bedroom ɗinta, sannan ta shiga kicin ta fara haɗa mata abin da za ta ci mai ɗan ruwa. Ummi ma tashi ta yi tana dafa bango ta fara hawa sama. Shi ma Daddy haka, Abbi ma da Mami. A tare suka tashi, kowa zuciyan shi babu daɗi saboda tashin hankalin da 'ya'yan nasu suka sanya musu.
Daga Sara sai yayi Jalit da ya kasa cire kanshi a cikin gwiwa har lokacin. Sara ma ta shige ta wuce part ɗin Hajiya Kaka. Abbi da suka shiga ɗaki lallashin mami ya fara yi, yana ta bata baki akan ta yi haƙuri, kuma komai ɓacin ran da ta shiga kar ta ƙara cewa za ta la'anci Jalit. Kuka take sosai tana cewa da wani ido za ta dinga kallon Hafsat, Jalit ya ɓata mata ya. Haƙuri kawai yake bata akan Allah zai kawo mafita, don shi Abbi ko kaɗan bai wani shiga tashin hankali haka ba. Daddy kan bedroom ɗin shi ya shiga, zuciyan shi cike da tsanan Jalit, amma bayan da zai yi, shi ma ɗa ne a gurin shi kamar yanda Jaduwa take. Kuma ya san duk laifin matan nasu ne yasa wannan abin ya faru, amma zai yi maganinta. Daga yanzu ko aure ko aiki bai yadda ta ƙara fita ko inda can ba sunan aiki, in ko ta fita to a bakin aurensa. Haka yayi ta tunani. Ita ma Ummi tunda ta shiga ɗaki sake-sake take a ranta, saboda abin da ya faru ba ƙaramin tsoro ya bata da mamaki ba. Bata taɓa zaton Jalit zai iya neman Jaduwa ba har ciki ya shiga. Tunda take bata taɓa kawo wannan a ranta ba. Kukan da na sani kawai take yi, tana hango laifinta babba a cikin wannan al'amari. Rashin kulawan da bata ba wa 'yarta da janta a jiki shine duk ya haddasa wannan abu. Tashi Jalit yayi ya fita daga ɗakin, part ɗin shi ya shiga, ya kulle ƙofar falon, sannan ya shiga bedroom ya ɗauko box ɗin shi. To hijira za ka yi? Ok. Ya ɗauko box ɗin shi na treatment ya fara ma kan shi, zuciyan shi cike da tausayin halin da Jaduwa take, dan da gani ta sha duka. To shi ya aka bai bata maganin hana ɗaukan ciki ba? Dafe kan shi yayi yana hango tashin hankalin da zai shiga ko ma ya ce yana ciki. Wata zuciyan ta ce mashi, to yanzu in aka ce ka auri Jaduwa fa? Saurin girgiza kai yayi ya ce, kai ina, wannan abin ma ba zai faru ba. Hajiya Kaka ta gama haɗa ma Jaduwa abinci, ta yi mata, ta haɗa mata hanya hanta da kayan ciki, ta mata farfesun su, sannan ta dafa mata yar Indomie. Har bedroom ɗin kaka ta shiga ta kai mata. Sari na ciki, duk sun yi shiru, kowa da baƙin ciki a zuciyan shi, ba wanda yake ce ma wani ƙala, babu wanda yake ce ma ɗan uwan shi uffa. Aje mata abincin Hajiya Kaka ta yi, sannan ta ce Sara ta bata ta ci. Sara ta ce to, sannan Hajiya Kaka ta fita falo. Hajiya Kaka ta fito falo ta zauna, sannan ta ɗauki waya ta kira Big Mommy, kamar jira take ta ɗauka. Tun daga farko Hajiya Kaka ta zayyana mata komai. Ta yi dariya, ita ma Big Mommy dariya take, ta ce insha Allah gobe da safe tana tafe, jirgin safe za ta hau. Hajiya Kaka ta ce to, sannan suka yi sallama. Washi gari kowa na cikin gidan, in ka cire Hajiya Kaka to babu daɗi. Kowa ba cikin daɗi ya kwana ba har zuwa yau kuwa. Barin ma Ummi ta fi kowa shiga damuwa da tashin hankali. Ai kuwa gaba ɗaya ta zabge, duk ta rame, rabanta da abinci tun jiya da safe da suka yi break. Haka ma Momi ko fita ƙasa ta kasa yi don kunyar Ummi take. Haka ma dai kowa ya wuni cikin bedroom ɗin shi, baƙin ciki ya ishe su. Shi ma Jalit tun da ya shiga ɗakin shi bai fito ba har safiyar yau. Ita kam Jaduwa tana ɗakin Hajiya Kaka ita da Sara. Misalin ƙarfe 10 Big Mommy ta shigo. Direba ne ya je ya ɗauko ta a airport. Direct part ɗin Hajiya Kaka ta wuce. A falo ta tarar da su gaba ɗaya har da Hajiya Kaka sun kammala break kenan. Tashi Sara ta yi ta rungume ta tana murna tana tambayar ta Salma. Ita ma Jaduwa duk da bata jin daɗi sai da ta tashi kafin ta ƙaraso gurin ma Big Mommy ta taho da sauri ta rungume ta tana mata ya jiki? Da sauƙi, Jaduwa ta amsa, ta dawo ta zauna kan kujera, ita ma Big Mommy haka. Bayan sun gama gaggaisa ta tashi ta haɗa mata break. Sakowa Big Mommy ta yi can ƙasan kafet ɗin ta fara cin abincin suna ɗan taɓa fira da kaka. Tana gamawa ta ɗauki waya ta kira Abbi da Daddy ta ce musu ta iso. Ƙarfe 12 aka haɗa meeting na gida gaba ɗaya, suka ce to an ƙarfe 12 za a haɗa meeting na gida.
Gida gaba ɗaya ta amsa da to. Nan suka ci gaba da fira tsakanin kaka da Sara. Suna bedroom sai kullewa da suka yi. Suna kullewa suna kwancewa. 12 na yi Hajiya Kaka ta leƙo ta ce ma Jaduwa ta fito. Suka shigo cikin gidansu, su shigo cikin gida, akwai meeting da za a yi. Ba ƙaramin tashin hankali Jaduwa ta shiga ba. Tun anan ta fara kuka, haka Big Mommy ta riƙe hannunta suka shige babban falon gidan. Gaba ɗaya kowa da kowa ya hallara, amma banda Jalil. To masu sauraro, sai mu haɗu a littafi na biyar. Majiya za ta kasance wannan meeting da za a yi. Ta ku dai har kullum Maman Yusuf. Na gode.